Bararriyar mata yadda ya yi auro. Abin da nake gaya masa kenan, auren yar mace. Babu wani namiji da za ta ji tsoronsa ita uwar ko yar su ɗora ta akan gaskiya.
Wato babu abin bakin cikin hajiya.
Eh.
Wallahi matan nan wai ta wai wata kalli inda nake ma. Wallahi ba ta samu dama ba sai ta juya magana.
Ne?
Ana magana, ana yada hannu, ana yada kai, ana cire kai.
Sai maganganu kawai take ta kora maka. To yanzu gaskiya abin da za a yi, a san yadda za a yi. Ya ka ina wata mafita ka gani kai?
To ni yanzu ban san inda za mu samu fita a cikin al'amarin.
A'a, ni na sani. Ina da hanya. Ya je ya ɗauri Hindatu, a haɗa su nan da Hindatu. Allah kuwa, ai ya fi sauƙi ma ta gida.
Wannan al'amari ya faranta min sosai.
A'a, kai dai kawai in Allah ya riga ya kaddaro irin wa'in kamar da kace kaddara ta riga fata, to haka din ne.
Wallahi duk wanda ya ji abin nan sai ya yi farin ciki.
Amma tuntun na so a ce hakan aka yi, a haɗa su aure yake.
Kuma ma na sha mamaki. To wai me isa ne tuntuni ba a yi wannan tunanin ba?
Ita ko waccan sai a handin over a sake ta, ya rabu da ita kawai.
Wato duk wanda ya ji zancen nan sai ya yi farin ciki, sai ya yi murna.
Ta, alhamdulillah.
Saboda an sake ƙulla danƙon zumunci.
Ta, alhamdulillah.
Kan haramun nan. A dai bashi. Ba dai a'a ba dai sun ajiye suna karatu ba.
Eh.
Sun ajiye suna karatu. To a barta. Ci gaba da karatu, mu kuma mu ɗaura masa aure ta tawo. Sai zuwa wani lokaci kuma.
Tunda dai haka kace ba yanda zan ce, amma dai kan gaskiya ai da kawai ai handin over.
To ai shi sakin Ai shi sakin ba alheri.
Kowa ya kama gabansa.
A'a, ba ya kama. Ba ya kama.
Allah.
Kai, wannan shawara sai ta yi.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Hindatu, na san zaki mamakin ganin na zo miki a nan. Amma abin da nake so.
Bana mamaki da dukkan problems ɗin da ka zo min da shi nan wurin. Matsayinka yana nan har yanzu bai canza ba. Maybe, illa kai ne maybe bani da space a wurinka.
Babu abin da ya canza a gurina. Abin da na riga na sani shine abin da Allah ya riga ya kaddara zai faru, to babu makawa sai ya faru.
Na san da haka. Sai dai kuma Allah ya sa zuciyarka ta karɓe ni kamar yadda zuciyarta ta karɓe ka.
Hindatu, ban da ke, ni fa na kawo kaina, ba wani ne ya turo ni ba.
Na sani ko cushe aka yi maka?
Allah ma ya kiyaye. Ai kin fi ƙarfin nan ai. Ina son ki, ina ƙaunar ki.
To, yanzu in kana so in amince to sai dai wani hanzari ba gudu ba.
Na'am.
Sai dai yanzu ka je ka sami injin da zai wanke ka ka dawo saurayi.
Ni kuwa nake da wannan injin ɗin.
A haba.
Saboda gani ga ki a nan gurin, muna yin aure shikenan, na san na dawo fil.
Ashe? To, ya kamata ka zo mu shiga ciki ku gaisa da su Umma saboda ka gani kun daɗe ba ku gaisa ba.
Na shiga haka? Ai ba na shiga haka ba. Gobe zan shirya shiri na musamman in zo domin in gansu.
Me a hakan? You look beautiful. Wallahi ka yi kyau, mu je kawai ba komai.
Ai bari dai goben dai zai fi lada.
Ka san su sun waye ba.
‘Yar boko ce, ‘yar boko. ‘Yar boko ce, ‘yar boko ce, ‘yar
Dr. Badaru.
Kawai sai na toya na ce to ai bai kamata in zauna ban zo ba.
boko ta dage sai ta yi
Ina yarinya take?
Kai dai bari. Wato matsala ce akan maganarta. Muna neman admission. Shi kuma ya dage ya ce ba za ta yi karatu.
Gaskiya ne. To wannan abubuwan da kika faɗa babu wani abu da yake da mushkila illa abu ɗaya, shi mijin da kika yi magana. Saboda yanzu sun fito da wani tsari daga ma'aikatar ilimi. Akwai fam ɗin da suke bayarwa wanda dole sai miji, idan mata aure ce sai miji ya sa, idan kuma ba ta da aure sai iyayenta sun sa.
Sabon tsarin kuma da aka canja kenan daga ma'aikatar ilimi? To ai ba komai. Tun daga ka ai kai ne zaka kai ne mijin.
Ban gane ba.
A'a. Kai ma ka san halin ƙasar nan. Waye kai, wa ka sani, ina za ka, daga ina ka zo? Meye burinka da muradinka? Najeriya ce fa. Ai kiranka da ne da tabbatar kai za ka zama miji.
Gaskiya ne Hajiya.
Ka wakilci miji a matsayin cike fom da komai, duk wani activities ɗin da za a yi akan admission ɗinsa kai ne mijinta.
To wannan mai sauƙi ne, babu wani abu, duk taimakon da ya kamata in yi wa yarinyar nan zan mata. Amma akwai abu ɗaya. Kin ga da Allah da Annabi a iya baki. Saboda yanayin ƙasar da muke ciki an samu canjin abubuwa. Akai yawwa, to akan irin wannan abubuwan shi kansa ministan ilimi kwanan nan ya samu matsala.
Gyara ya zo. A'a, ana a iya baki. Ai tun da kaga na kira ka, na san kai kaɗai za ka iya komai ba tare da matsala ko tasgaro ko tashin hankali ba.
Gaskiya ne. To wannan ba wani mushkila insha Allah.
Auren ne kaga na dage, ina so in cimma burina. Ina so ta samu master's degree. Shi kuma ya dage ya ce wai tunda tana da NCE a haƙura haka ilimi ya isa. Na jaddada masa, ‘yata a ofis ta dace ba a kicin ba.
Wannan ba wani mushkila insha Allah.
Yawwa. To kana ganin auren na Alhaji yanda ya zama aure ya zama bakin rai bakin fama? Na ciki suna so su fito, na waje suna so su shiga, an zama ana kokawa da juna?
Kuma dai mazan ne ma dai wani lokacin ita kanta mace tana da aure ta yi ilimin ta samu aikin yi, ai taimaka masa za ta yi.
Aure ya zama yanda ka san sai addu'a, ka sai katin waya ka kankare ya fi mutuwa aure sauƙi? In kwa tana da abin yi a hannunta, to kaga za ta daɗe a gidan mijinta tana jan zaranta, saboda me? Tana da account ɗinta a ATM.
To ni zan je ko me ake ciki kuma sai mu yi magana ta waya Allah.
To babu damuwa.
Amma wannan karki ji komai.
Ranar yaushe za ta zo?
A'a, hajiya ga waya.
To shi kenan.
Ai ba wani matsala.
To Allah ya kai.
Da na gama share hanyar kawai sai in kira ki a waya.
To sai ka zo.
Sai ta shirya sai mu je.
Babu damuwa. Allah saka da alkhairi. Ina godiya.
Hajjaji mutanen idanun gari.
‘Yar boko ce, ‘yar boko. ‘Yar boko ce, ‘yar boko ce, ‘yar boko ta dage sai ta yi boko.
To, tun ɗazu nake son mu yi wata magana da ke, kin ga dai irin wahalar da aka daɗe ana sha. Wani yaushe ne zaki saka min ne?
Ban gane abin in saka maka ba.
Eh, ba wani abu nake nufi ba. So nake mu ɗan samu lokaci in zo in ɗauke ki, mu ɗan je supermarket don ki taya na zaɓen sayayyar kayan da zan yi aure.
Amma dai ka san ni matan aure ce ko? Ita matan da zaka aura fa, ita ina take da ba za ku fita tare ba ku je duk inda za ku je?
Kin ga, ni fa dan na yaba da hankalinki ne. Kuma yarinyar nan da zan aura ba ta gari, da tana gari sai in haɗa ku da ita, ki je ki taya ta zaɓe. Kuma sannan ya kamata mutumin da ya damu da ke, ki damu da shi. Yanzu shi mutumin da yake magana shi mijin naki inda ya damu da ke zai ki ci gaban san ci gaban ki ne? Kin ga shikenan. Tunda abin haka ne kai kira ka ne. Zan je nima in karɓe fam ɗina in ya so kowa ya haƙura.
Na ji. Zan yi.
Hakkin sa na ji daɗi wallahi. Ai ita rayuwa da yake gani cuɗanni in cuɗe ki ce.
Ni zan shiga ciki.
To a gaida mutan gida.
Dai ta dage ta ƙi zaman aure ta je yin boko. ‘Yar boko ce, ‘yar boko. ‘Yar boko ce, ‘yar boko ta dage sai ta yi boko.
Ni fa na shirya ke nake jira. To ya kamata ki zo mu wuce ko? Ki fito mu tafi saboda na ga da hadari a garin, kada ki kwalliyan banza dan ruwa na ɓallewa ba za mu fita ba.
A'a, ga ni nan zuwa.
Ban kwalliya haka.
Darling brother, ka tsaya ka ci. Wannan dressing ɗin da kai gaskiya yayi yawa.
Saboda ka sani ina da mugun kishi akan abin da nake so. Don haka za ka je ka canza waɗannan classes ɗin saboda kar wata mafita ta je ta ganka ta ƙwace ka.
Allah, a to ɗan yi mai rigar kisa.
San kenan kana da mata fa. Yaya in yi mishi kiss?
Kowa ta gani kin ga ta san akwai mai wurin kenan.
A to dama mana ai ba space.
Ai ki kwantar da hankalinki. Kada wata ta baki tsoro. Ai ke ce tun farko kuma an rufe da ke babu wata.
Really?
Ina gaya miki wannan zance, ke ki duba ki gani.
Promise.
Ko kin yi kama da wanda za a miki kishiya?
Ba space, ba bucket.
Allah. Tsoro ne dai. Ah, Zaliha ga amarya ta Hindatu ku gaisa.
Ina yini?
Hindatu, ƙarasa ciki ki ga ki gama dudduba abin da za ki duba kafin ya hasu. Zan ƙarasa in same ki.
Da yayi kyau, Allah tabbatar da alheri.
Amin, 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 amin. Ah, na gabatar miki da amaryata, baki gabatar min da shi wannan waye naki ba. Shi wannan lecturer ki ne ko kuma classmate ɗinki ne? Ah, sorry lala malam. Kai wanta ne ko kuma lecturer ta ko kuma classmate ɗinta? Wanne ne kai a ciki?
Ai kai ne ya kamata ka tabbatar min da kai kawunta ne ko me alaƙa ka da ita. Ya za ka gani da mace ka tambaye ka tsaya kana tuhuma ta kan wani abu?
Ni ne mijinta wanda ya kamata ya sa hannu akan fom ɗinta na makaranta bai saka ba. Ni ne wanda ya hana ta ta yi karatu, kai kuma aka ɗauke ka a matsayin sojan gona ka wakilce ni. Ina so ka sani, ka shirya saboda na maka ka a kotu, za kuma ka ji kira daga gurin lauyoyina, ka kwana da sanin wannan.
Wannan wace irin wani irin zance kake haka? Ka sani ne? Ni ban san ka ba.
Ah, ki kuma 'yar boko, na bar ki lafiya. Allah ya ba da sa'a ko?
Ya nake ganin abu shi ba mafarki ba, shi ba zahiri ba.
Duk ma abin da ya faru ba kai ka ja ba?
Ban gane ne ja ba. Da kin yi zaman ki a ɗakin mijinki, wani dalili ma zai jawo mu haɗu da ke ne?
Ka cuce ni, ka cuce rayuwata, ka shiga.
Ai kowa ne ya faru, ke ce sila kuma ke ce laifin. Kawai za ki zo ki sa ko wani shashasha ya zo ya tsaya na tuhuma ta sai ka ce a gaban alƙali nake? To ni ba a irin wani shashancin da ni. To me yake so in ce?
Ki zauna mana a gidan mijinki ki yin karatu. Dole ne sai kin yi karatun? Kawai za ki jawo kowane shashasha ya zo riƙa gaya min magana. Shashasha kawai.
Ba a so ki saba ba, zama da miji shi ne haiba. Yar boko dai ta dage ta ƙi zaman aure ta je yin boko.
Yawwa Rukayya, ke ce nake ta nema. Na je library ban same ki ba, aka ce kina nan. Kina zaune a nan kike hutawa kenan.
Na mene? Ke nema na?
Na ji labarin akan cewa kin kashe wa Khadija aurenta. Me yasa zaki mana haka? Ke da kike zuwa makaranta, makaranta kike zuwa? Tun yaushe aka kore ki a makarantar nan? Da zaki zo kina kashe mu ƙawayen mu aure kuma kina hana mu samun abin da muke nema.
In ji wannan munafiki ya gaya miki.
Mijin Khadija ne ya ce mun da cewa kin kashe mata aure. Ya zo yana magana, kowa maganan ki yake yi akan cewa kin kashe mata aure. Me yasa zaki kashe mata aure? Wannan banzayen halayen naki ba za ki daina ba?
Duk inda ne kuna bibiya ta akan mene? Duk inda ne sai kin bibiye ni. Dan Allah malama ki daina bibiya ta. Aikin banza aikin mu.
Ba dole a bibiye ki ba? Kin kashe wa Khadija auren, mijin Rukayya yana ce yana neman ki. Zai kawo miki polisa su zo su kama ki. Zaliha, don Allah da Annabi ki koma gidan mijinki. Burin Na'ima da Rukayya su sa ki ki fita ki bar gidan mijinki, su ba 'yan makaranta ba ne. Zuwa suke makaranta, sun daɗe da bar korin aka kore su a makaranta suka bar makaranta. Don Allah don Annabi roƙonki nake, ki yi haƙuri ki koma gidan mijinki.
Insha Allah zan koma. Wallahi yau da na gan shi a supermarket baki san yadda hankalin na ya tashi ba. Amma Allah yadda zan koma gidana.
Yar boko ce, yar boko. Yar boko ce, yar boko ce, yar boko ta dage sai ta yi boko. Zaman aure shi ne riba, ba a so ki saba ba.
Darling brother, tun da muka dawo, mood ɗinka ya canza. Ba ka walwala. Me yake damunka?
Zama da miji shi ne haiba.
Ba komai.
Bai kamata ka ɓoye min abin da yake damunka ba.
Yar boko dai ta dage ta ƙi zaman aure ta je yin boko.
Ni sirrinka ce. Duk abin da zai dame ka ni ma ya zama dole ya dame ni. Bai kamata ka ɓoye min abin da yake damunka ba.
Na gaya miki ba komai, kawai dai yanayi ne kawai.
Zan roƙe ka arziki guda ɗaya. Dan Allah dan Annabi. Kar ka ɓoye min abin da yake damunka. Wane ne wannan matar da muka ganta a cikin supermarket da ita da wannan mutumin?
Ba komai, babu wani abu tsakanina da su. Me kika gani? Wani abu ne kika gani?
Dan Allah dan Annabi kar ka ɓoye min. Na tabbata wannan matar ka ce. Ba ka so ka faɗa min wace ce ita ne, amma ni na san matar ka ce.
Waye ya gaya miki cewa matata ce?
Babu wanda ya gaya min. Ni na riga na san matar ka ce.
Hindatu, kin sani cewa ina son ki. Ba na son duk wani abu da zai ɓata miki rai. Maganar gaskiya shine Zulaiha matata ce. Ina tausayin ta fiye da duk yadda kike tunani. Ba na so in ganta ta shiga cikin wani
Aure. Waye ya gaya miki?
Yau na haɗu da ni da matan shi a supermarket. Sai anti na yi kuskuren bari na gidan miji. Ina so zan koma.
Me kika ce? Maimaita in yi hadda. Me kika ce? Komawa gidan mijinki? Me ya faru? Zaman na ni da ke akwai wani abu ne?
Me kika gani na Allah wadai da na nuna miki? Wani takunkumi na sa miki na rayuwa? Ko kin nemi wani abu ban baki ba?
Anti, ba zan iya bari in dinga ganin wata tana zaune da mijina a gidana ba bayan akwai aure har yanzu da ni da shi. Gaskiya ni zan koma gidan mijina sai dai ki yawo.
Ke, kallani, da kuka haɗu da shi a supermarket ɗin ƙwalli ya sa na kifiliya ido biyu da ke? Wasu kibiyoyi na so da ƙauna suka shiga zukatanki? La ha'ila illa Muhammadu Rasulullahi sallallahu. Mijinki kike so? Ni za ki rusa wa buri? Duk burin da na ɗauka a kanki je ki boko, ki kawar da dictionary, ki san maddul wajib da hurufin duk na cikin dictionary, shine za ki zo ki watsa min ƙasa? Yanzu a NCE ɗin za ki haƙura ki zauna? Ba za ki je ki ƙure wa boko gudu ba? Kashi. Lallai. Yau na ga rauni da ake faɗa na ya mace. Yaushe aka ci Talata da Laraba? Eh? Me har zai ɗaga miki hankali? Har da zaki sha'awar komawa gidan mijinki?
Anti, gaskiya sai dai ki haƙuri. Amma ni wallahi gidan mijina zan koma. Gidan mijina zan.
La haɗe illa. Bari kama leɓen ƙasan ɗora da na sama. Kin ga baki ya ƙi rufuwa. Batulci? Tun yanzu? Turƙa shi. Ana ya mace kanka ka haifawa, ɗa namiji ka haifawa duniya? Tun yanzu za ki ɗora min alhaki a hannu? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa
Ce ‘yar boko, ‘yar boko ce, ‘yar boko ce, ‘yar boko ta dage sai ta yi boko. Zaman auren shi ne riba, ba a so ki saba ba. Zama da miji shi ne haiba. Yar boko dai ta dage ta ƙi zaman aure ta je yin boko.
Banza! Za ki kalle ni ki ce min in fita daga gidan nan? Yanda kike takama nan gidan mijinki ne haka ni ma nake takama gidan mijina ne. Gara ni an san mijina ne, ke fa wa ya sani?
Ai babu shashashar mace irin ki. Ki ajiye aure ki tafi wani makarantar boko.
Kar ki kuskura ki ƙara zagi.
To ke wallahi tallahi sai kin fita tunda ba gidan ku ba ne ki bari.
Ba laifin ki ba ne duk abin da ya ke zo. Ina za ki je min da jaka?
Wallahi sai kin bar gidan nan tunda ba
Ni ya kamata in fitar da ke ba ke ki fitar da ni ba.
ganganci.
Kai!
Ni da? Ai billahi allazi la ilaha illa huwa na fi ƙarfin ki bari ki ji in gaya miki.
In kika ƙara nuna
Me haka? Me haka? Wani abu ne wanda haka?
Santa zuwa darling brother.
San da zuwa darling brother.
Kina bai
A wannan hayaniya ya isa haka. Hindatu, wuce ki tafi ɗakin ki.
Kika sake kin ci sa'a wallahi. Wannan
Na ce miki ya isa mana.
ma ba zai iya.
kar ki kuskura wallahi kin ci darajar shi.
Me ya kawo ki gidana? Magana nake miki, me kika dawo cikin gidan nan?
Na dawo ɗaki na ne.
Wani ɗakin? A wani gidan? Kin je kin gama yawon barikin ki da sunan kina karatu? Kin rasa abin da zaki shi ne kika dawo nan gidan?
Ba anya. Ka daina irin wannan maganan mana. Tunda yanzu na gane gaskiya na dawo gida, ka yi haƙuri.
Ba ki gane gaskiya ba. Ni kuma ban yi shirin zama da mata biyu ba, da mace ɗaya na yi shirin zama. Ok, kin ga na aure na samu nutsuwa shine zaki dawo ki tarwatsa min gida ko? To ba zai yiwu ba. Ɗauki jakanki ki fita ki bar gidan nan.
Allah ka yi haƙuri. Ni fa matanka ce har yanzu ina ta baka haƙuri ka ƙi ka haƙura.
Matata?
In ba za ka bata makullinta ba sai ta shiga ɗaki na ta kwana.
Hindatu, wai menene naki a cikin wannan maganar?
To shi kenan. Idan ba za ka bata ta shigo nan ta kwana ba, ni zan bi ta wajen sai mu kwana da ita a waje.
Me faru? Me yake faruwa?
Motsi na ji a ɗaki na kamar ana jin jan ƙafa na.
Jan kafa kuma?
A'a, darling brother, maybe fa firgici fa ta yi. Mu mun ƴan matan gidan, mu ƴan gidan mun tabbatar da ba komai a cikin gidan nan.
Ke ni mahaukaciya ne da zaki ce ba wani abin da na ji? Ban san me ake yi ba ne.
To da kika sani sai ki fito da abin da suke faɗa. Ne a ɗakin nan kin bi kin kwaso isko kanki a makaranta kawai kin zo kina mana wannan.
Mugun nufi bai shafe ki. Ba wani firgicin da na yi. Ni mahaukaciya ne da zaki ce firgici na yi? Ni dai na ji ana jan ƙafa na, gaskiya ni ba zan iya in kwana.
Allah mu je mu kwanta.
Ka tsaya ka ji.
Ji mai to.
Zan bi ku mu kwana tare. Iya kwanciya ni kadai ba.
Ai na rantse da girman Allah babu inda zaki bi. Ki je can ki ta kaya da ebe eben ki da kika.
A wallahi bin ku zan yi. Ku tafi ku gani. To.
Da mu kwanta yake. Ina da ɗaki na sai in zo ina kwanciya a nan. Ai dai da yake a mallake kake sai ka je ka tafiya mata ni ba ta siya.
To mu shiga ciki.
Din brother, zan iya kallon wannan bakin wulakancin da kuke min a cikin gidan nan ba in babu hali. Ka bar ni in tafi gidanmu.
Ke. An gaya miki kwatan mulki a hannun mai mulki abu ne mai sauƙi? Ai tun da kika ganni na dawo sai ki shirya.